Damisa ita ce dabbar da ta fi kowace dabba gudu. Wannan kuma shi ne mutumin da ya fi kowane ɗan adam gudu a faɗin duniya. Shin a tunaninku da shi da damisa wanne ne zai fi wani gudu? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. A bidiyonmu na yau za mu yi muku bayani ne akan ɗan adam ɗin da ya fi kowa gudu a faɗin duniya. Wannan shine ake kira da Usain Bolt, ɗan asalin ƙasar Jamaica, sannan kuma mutumin da ya fi kowanne mutum gudu a faɗin duniya. An tabbatar da haka kuwa domin wannan mutum ya lashe gasar tseren duniya sau 11, sannan kuma ya cinye gasar Olympics ta gudu sau takwas a jere. A tsawon sama da shekara 10 babu wanda ya taɓa wuce shi a gasar tseren gudu na duniya. Wannan shi ya mayar da shi mutumin da ya fi kowa gudu a duniya. Baya ga ɗaukaka, suna da kuma kuɗi da wannan mutumin ya samu, gudu ya taimaka mishi wajen gina jiki, samun kuzari da kuma ingantacciyar lafiya. Na san da yawa daga cikinku suna tunanin wannan bidiyo ne akan damisa ko kuma wani mutum mai gudu kamar walƙiya, sai dai kash, manufar wannan bidiyo shine ta sanar da ku amfanin yin gudu ga lafiyar jikin ɗan adam. Gudu ɗaya ne daga cikin nau'uka na motsa jiki, sannan yin sa kan taimaka maka wajen samun ingantacciyar lafiya da kuma kuzari. Inda za ka yi gudu na minti 10 kacal a kowace rana, zai taimaka maka wajen inganta garkuwar jiki wadda take yaƙi da cututtuka, baka kariya daga ciwon siga, ciwon hawan jini da kuma ciwon daji. Haka kuma zai taimaka wajen rage ƙiba, gina tsokoki, samun jiki mai kyau, kuzari tare da ingantacciyar lafiya. Ba ta hanyar tsere ne kawai ake yin gudu ba, za ka iya yin gudu kai kaɗai ko sassarfa, sannan kuma za ka iya yin shi cikin nishaɗi ta hanyar wasanni kamar irin su ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando da sauran wasanni. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alamar like, ta haka ne za mu san ya burge ku, mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu nishaɗantar da ku da kuma inganta muku lafiya. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ko kuma baka yi subscribe ba a baya, ka danna mana alamar subscribe domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Idan kuma kuna da tambaya ko wani tsokaci, ku rubuta mana a sashin comment, sannan muna so mu ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyo. Shin kuna ganin mutum zai iya fin damisa gudu ko kuma ba zai iya finta ba? Sannan kuna ganin wannan mutumin ya cancanta ya zama shine wanda ya fi kowa gudu a duniya, ko kuma kuna ganin akwai wanda zai iya finsa? Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba, mun gode.